Maryam Yahaya ta ɗauki hanyar canja salon ɗaukar hoto. Maryam Yahaya ita ce da ƙarancin shekaru da ta samu ɗaukaka cikin ƙaramin lokaci a masana'antar Kannywood. Ta samu ɗaukaka ne bayan ta ja ragamar fim da ya ɗaukaka a arewacin Najeriya mai suna Mansur. Hakanan ma ta sake haskawa a fim ɗin Mijin Yarinya. Yanzu dai Maryam Yahaya tana da mota mai tsada kuma tana riƙe manyan wayoyi. Hakan ya sa ƙananan mata masu ƙarancin shekaru suke sha'awar shiga harkar fim. Yanda Maryam Yahaya take ɗaukar hoto ba ɗankwali a kanta ya saɓa al'adan Bahaushe. Hakan ya janyo cece-kuce, har ma fitaccen jaruman nan wanda aka fi sani da Daso ta yi mata gargaɗi cewa a dinga ɗaura ɗankwali saboda shaiɗanu. Amma abin burgewa shine Maryam Yahaya ta amsa mata cikin girmamawa inda ta ce, "To mama, Allah ƙara lafiya." Alamu dai ya nuna Maryam Yahaya ta fara ɗaukar hoto da ɗankwali a kanta kamar yadda ta wallafa wasu hotuna a shafinta na Instagram.